Wani abu mai mahimmanci da yake da alaƙa da zukatanmu kuma alaƙa da zamantakewarmu dangane da zuciya mai kyau shine wane irin zama muke da junanmu, wane irin so muke wa 'yan uwanmu, abokananmu, maƙwabtanmu da matanmu da wanda muke son mu aura. Don haka zuciya tana da tasiri a irin waɗannan guraren ma. Kowa ya ƙoƙari, duk wanda mutum zai so ya ƙoƙari ya so mutum saboda Allah, tsakani da Allah, domin mahimmancin zuciya. Allah zai taimake shi, zai samu lada na ƙauna, kuma Allah Ubangiji zai taimaki wannan ƙaunar tasu ta yi tasiri ta amfanar da su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, yake cewa idan ɗayanku ya ga wani mutum yana son sa, yi masa ɗabi'unsa da halayyarsa masu kyau sun masa, babu laifi mutum ya je ya ce, wane ina son ka domin Allah. Wannan yana daga cikin jigo a musulunci. Ka ga wani kana son sa, kin ga wani kina son sa, ya ga wani, ta ga wani, kowa mutum ya ce wane ina son ka dan Allah. Allah shi ya san zuciyarka. Za ka iya gaya mutum cewa kana son sa dan Allah a fili, amma zuciyarka ba haka take ba, Allah ya sani. Don haka kai ƙoƙari ka so mutum dan Allah kuma ka ƙi mutum dan Allah. Wannan babi ne da malamai suka yi ma a cikin littattafansu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su dan Allah yana daga cikin imani, ƙi dan Allah ma yana daga cikin imani. Shi kuma duk aikin da aka ce yana daga cikin yankin imani, to za a ba mutum zai iya samun aljanna da wannan. Duk abin da aka ce mutum wannan abu yana daga cikin yankin imani, to zai iya kai mutum aljanna. Shi yasa muka na ba da labarin hadisin wanda ya cire bishiya, ƙanƙanin aiki daga cikin nau'ikan imani, amma Allah ya ba shi aljanna. Da haka ƴan uwa, mu so junanmu dan Allah, kada mu so junanmu dan wane yana da shi ko dan wane zai mun wata rana ko dan a'a, ka gina alaƙarka da mutum dan Allah, sai Allah ya sa yi maka ranar, sai Allah ya sa ya taimake ka, sai Allah ya sa abin da baka zata ba ya faru. Allah Ubangiji ya sanya mana ƙaunar zukatan junanmu dan Allah. Wassalamu alaikum.
Muhammadur Rasulullah. La